Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan musulunci da kuma na gargajiya kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. Yanzu ma na zo muku da wata tsaraba. Wannan tsaraba taku ce mata, matan aure, wato ta mallakar zuciyar mai gida ta hanyar yin amfani da zuciyar zakara. Wato wannan sirri matsi ake yi da zuciyar zakara. To kafin na yi muku bayanin yadda za a yi amfani da wannan laƙani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, ba ku taɓa danna mana subscribe ba, to muna barar subscribe daga gare ku, ku daure ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wacce da zarar mun ɗora kowane labari na kowane irin magani za a sanar da ku kai tsaye daga YouTube ba tare da wani jinkiri ba. Wato da farko yadda za a haɗa wannan magani, na san abin zai bai wa mata mamaki tare kuma da tsoro. To ba za ki sha mamaki ba da kuma tsoro. Ba za ki sha mamaki ko wani tsoro ba sai kin haɗa wannan laƙani, kin aikata ki ga sakamakonsa. Idan kin ga sakamakonsa ne za ki sha mamakin wannan laƙani. Wato da farko dai uwar gida, abin da za ki fara yi shine za ki samu riƙaƙƙen zakaran Hausa, wato kazar Hausa, riƙaƙƙen zakaran kazar Hausa wanda ya riƙa ya ƙosa. In kika sayo shi, shikenan sai ki yanka abinki da nufin kin baiwa Allah jinin. Ki yanka shi da nufin kin baiwa Allah jinin wannan zakara. Sai ki gyara wannan zakaran, ki fige shi, ki gyara shi, ki feɗe shi, sai ki cire zuciyarsa. Sai ki shanya ta a rana a waje mai tsafta yadda za ta yi saurin bushewa. Idan kika shanya wannan zuciyar zakara, naman kuma ko ki ci ke da yaranki ko ki yi sadaka da naman, duk yadda kika yi ne ya yi daidai. Idan zuciyar zakaran nan ta bushe, yadda za ki amfani da ita shine sai ki daka ta a cikin turmi inda babu yaji ko wani abu mai kama da haka. In kika daka ta ta dawo gari, sai ki nemi zumarki farar saƙa mai kyau wacce ba ta da haɗi. Ki tabbata zuma ce ta gaskiya ba ta coge ba wacce aka yi wa haɗi aka yi mata mis. Sai ki kwaɓa wannan zuciyar zakara tare da wannan zuma, ki dinga lakuta kina matsi na awa 3. Idan kika yi matsin bayan awa 3 za ki wanke. Sai ki wanke. Kina iya kwaɓawa kuma wato da man zaitun idan baki samu asalin zuma mai kyau ba. Idan kika ga neman zumar zai wahala ki, sai ki kwaɓa da man zaitun, ko kuma ki yi amfani da baby oil. Amma fa asalin zuma, yi da zuma ɗin gaskiya ya fi inganci, ya fi ba da ma'ana mai kyau yadda ya kamata. In har ba a samu zuma ba ne, to sai a yi amfani da waɗancan mayuka, duk wanda ya samu daga ciki. In kika kwaɓa, za ki lakuta ne da yatsarki wadda kike nuni da ita, wato manuniyar yatsa ɗin nan, da ita za ki lakato wannan kwaɓaɓɓen zuciyar zakara da zuma da kika haɗa. Sannan sai ki faɗi wannan aya, ki ce bismillahi wa rafa'anahu makanan aliyya, sai ki ambaci sunansa sau 3. Wa rafa'anahu makanan aliyya, sai ki ambaci sunansa sau 3. Sai ki matse kawai yadda kika lakato maganin nan da yatsar ki manuniya, sai ki matse. In kin faɗi wannan aya wa rafa'anahu makanan aliyya, sai ki ambaci sunansa sau 3, sannan sai ki matse. Ba za ki wanke ba sai bayan awa 3, sannan sai ki wanke. To daga nan kin matse kan, gogan naki. Kina aikata haka to kin matse kan gogan naki. Sai dai a kula. Wato da zarar kin yi haka kin kammala, kin gama da shi insha Allahu. Idan ma mafaɗaci ne shi wannan mai gida, to daga wannan lokaci za ki ga ya rage faɗa. Duk yawan faɗin da yake zai rage da yawan gardama. Idan kuma marowaci ne mai hannun 'yan dambe, wato hannunsa a dunƙule yake baya sakar miki, zai ware miki hannuwansa. Idan kuma mai ɓoye miki sirrikansa ne, wato baya bari ki san sirrikan shi, to daga ranar za ki fara ganin suɓutar baki. Yana gaya miki abin da za ki sha mamaki da ya gaya miki, domin bai saba faɗa miki irin waɗannan sirrika ba ko shawarwari da ke ba. To, ni dai a kullum fata na zaman ƙauna da soyayya tsakanin mata, wato tsakanin mata da miji. Ba gaba, ba cuta, ba cutarwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya dawwamar da dawwamammen zaman lafiya a gidajen ma'aurata tsakanin mata da mazajensu. Sai dai sharaɗi, in ka samu wannan saƙo, kada ko kada ki ko kada ka sai da wannan magani da niyyar neman kuɗi. Duk wanda ya sayar ba mu yafe masa ba. Ka yaɗa wannan sirri kyauta fi sabilillahi, domin baka san iya dubban mutanen da za su amfana ba, baka san dubban auren da za ka gyara ba ta dalilin yaɗa wannan abu.